Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na 14. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda tsaki Inna ta ja bayan da ta ga Hassana ta dawo daga rakiyar yaranta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dama haka al'adar da take, kullum sai ta raka su har ƙofar gida, sannan ta yi musu addu'a ta dawo gida. Allah dai ya raba mu da ƙarya da kai kai inda mutum bai isa ba. Kin ɓata yara da rashin son ƴan uwansu, kullum su ne farkon shiga aji. To alhamdulillah, duk dai karatu ɗaya za a yi musu. Ba bambantawa za a yi ba. Ga tuwo nan za a ɗumama su ci da shi Allah ya hore wa ubansu. Amma ke dai kin ɗauki kanki kamar wata matar minista. Shi yasa kullum a raine kike kallon ƙoƙarin Alhaji. Tunda Inna ta fara mita, Hassana ta ƙudurta a ranta ba za ta kula ta ba. Amma jin ta nuna wai bata gode ƙoƙarin mijinsu ya sa ta tanka ta ta ce, "Ya Larai, wai me yasa kin fi kowa ɗora idonki akan sabgata ne? Ko dai lada kika samu a harkar nan zuwa yanzu ya kamata ki haƙura, ki zub da makamanki. Kuma da kika ce na raina abincin da Alhaji yake kawowa, to alhamdulillah ba daga bakina aka ji ba. Dama Bahaushe na cewa a bakin wawa ake jin magana." Wani tsalle Inna da ke daka ta isa ga Hassana da ke shirin shigewa ɗakinta. Sauri ta yi ta shaƙi wuyar rigar da ke jikin Hassana ta baya. Cak Hassana ta tsaya tare da jin wani irin ɗaci a ranta. Hannu ta sa ta kaɓe hannun Inna da ta riƙe ta da shi ta ce, "Baiwar Allah, kar ki ɓata mini kaya da gasara. Ni nan da kika gani na riga na yi wanka, zan fita nema a wurin Ilahi, sarkin kyauta da ƙari. Babu inda zaki je sai kin yi mana bayanin ta inda na zama wawiya. Ni zaki ce wai Bahaushe ya ce a bakin wawa akan ji magana? Wato a taƙaice ni ce wawiyar ko? To kuwa yau sai na dirji bakin rashin kunyar taki. Idan ya so kya tafi gantalin naki da kumburarren baki." Hassana ta juya ta ga yadda yaya da sauran yaran su suka yi tsuru-tsuru suna kallon su. Babu wanda ya yi yunƙurin ba su haƙuri, kuma cikin yaran har da yaran Inna. Ita bata taɓa ganin gidan da ake ɗabbaka abin da ake kallo a Indian film ba, irin nasu ba. To a can ne ta san ba a ba masu faɗa haƙuri, sai dai a yi tsuru-tsuru ana kallon su. Bata dawo daga tunani ba ta ji Inna ta cakume ta tare da kai mata duka. Dan ba dai ƙiri-ƙiri wata zuciya ta ɗiba Hassana ta sa ta yi cikin Inna, ita ma suka kacame da damben. Kicir-kicir haka suke ta dambawa a gaban 'ya'ya da yara. Kuma har lokacin ko a gaban yaya da yara, kuma har lokacin ko tari yaya bata yi ba a matsayinta na babba, balle ta kai ga tsawatar musu. Cikin ikon Allah da Hassana ta yi wani kukan kura sai gashi ta zubar da Inna a ƙasa warwas. Hayewa kan ruwan cikinta ta yi ta rinƙa ɗirma mata duka ta duk inda ta samu sa'a. Sai a lokacin ne yaran Inna suka fara kuka tare da kiran sunan babarsu. ‘Yarta budurwar Bishira ce ta rugo da gudu da niyyar karɓar uwarta daga hannun Hassana, amma ta kasa. Dan dole ne yayi ta matsa wurin tare da yi wa Hassana magana akan ta sauka daga kan Inna da ke ta faman kururuwa tare da neman a kawo mata ɗauki. Ba ƙaramin wahala yayi ta sha ba kafin ta samu ta ɗaga Hassana daga jikin Inna. Haka Inna ta miƙe tsamo-tsamo da ita. Ga gidan ya fara cika da 'yan siyasa da 'yan siyan koko, wasu shaƙiyan yara sai ƙumshe dariya suke yi da bin Inna da kallo. Ita dai Hassana kai tsaye ɗaki ta shige ta zauna a kan gado ta fasa kukan takaici. Tun zuwanta gidan Inna take ta son su goga ƙashi, amma bata biye mata ba. Sai yau da take da shekara 12 a gidan, sannan shaiɗan ya rinjaye ta suka zubar wa kansu da mutunci a gaban yaransu da wasu baƙin yaran. Ta ɗau tsawon lokaci tana kuka tare da baƙin cikin damben da suka yi. Ta tashi da murna fara aikin gidan Hajiya, amma Inna ta dagula mata farin cikin nan ya juye baƙin ciki. Arzikinta ɗaya su Khadija ba sa nan, da haka za su ganta tana halin jakuna da karnuka. Daga ƙarshe dai haka ta haƙura ta tashi ta je ta ɗauraye fuskarta ta dawo ɗaki ta canja kaya. Ta fito ta bar gidan ba tare da ta kula kowa ba. Ita kan Inna tunda ta samu ta shige ɗaki ba ƙara jin ɗuriyarta ba. Daga ƙarshe dai sai da Bishira ce ta yi hada-hadar kokon siyarwa tare da abin karyawa, don Inna dai kam a yadda ta ji jiki a hannun Hassana.
Ba abin da za ta iya hasalawa, bayan hakan kuma ga kunya da ta yi mata katutu. Tun a baya da take ta yunƙurin goga ƙashi da Hassana tana ƙin biye mata, sai ta yi zaton hakan yana da nasaba da rashin ƙarfi ne. Sai yau da suka goga ta gane Hassana tana cikin mutanen da ake kira masu ƙashi ɗaya. Ita kam yaya bayan ta shige ɗaki wata dariyar nishaɗi ta sheƙe da ita. Sannan ta yi rawa ta yi juyi domin ita ba abin da ta fi so irin ta samu ta kai wa mai gidan ƙorafin matansa. Sai gashi ta yi sa'a yau farar safiya ce. Bayan ta gama tattaka rawan farin ciki sai ta ciro wayarta daga cikin lalitar da ke ɗaure a jikinta. Ta rangaɗa wa Alhaji Ɗayyaba flashin. Bayan wasu daƙiƙu sai ga kiran mai gidan ya shigo wayar tata. Ai cikin himma ta ɗaga ta ce, "Ina kwana Alhaji?" "Lafiya ƙalau Ɗahara. Ya kwanan ƙannenki tare da yaranki?" "Yarana lafiya ƙalau suka tashi. Yanzu ma na gama sallamar su suka wuce makaranta. Ƙannen nawa ne dai yau sai a hankali Alhaji." "Subhanallah, me ya faru? Larai ce ba lafiya ko Hassana?" "A'a, dukkan su sumul suke, an dai ɗan samu mishkila ne a gidan yau. Allah dai ya kyauta gaba." "Wai me haka ne Ɗahara? Za ki yi mini bayani yadda zan gane ko kuwa za ki yi ta mini kwana-kwana ne?" "To ai bana so su ga kamar na kawo maka tsegumin su ne. Shi yasa kawai na haƙura da faɗa maka. Dama har zuciyata bana son a ƙara samun irin wannan ɓarakan ne. Shi yasa nake so a yi wa tufkar hanci."
Ɗahara, yau kika fara faɗa min shirmen da suke yi ne? Da za ki yi tunanin zan je na fallasa sunanki a matsayin wacce ta kawo mini labarin? Ba yau aka fara ba Alhajin Allah. To dama dai yau ƙannen nawa ne suka tashi da faɗa tun farar safe. Abin da ya ba daɗi har da doke-doke. Ba don na yi da gaske na raba su ba, da yanzu ƙila sun illata juna. A cikin su wace ce mara gaskiya? Ai dukansu ba su da gaskiya. Tun da kowacce ta zagi iyayen abokiyar faɗarta. Daga ƙarshe kuma sai dambe, dan baka ga yadda mutane 'yan tsegumi suka cika gidan ba. Har da wasu daga cikin magidantan layin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da su Larai za su yi mini kenan. Ina nan ina neman yadda zan rufa mana asiri su tona mini asiri a bainan nasi. Na gode miki uwar gida ta Ɗahara. Allah ya ƙara miki haƙuri da nauyin wakilcin da na ɗaura miki. Ba komai Alhaji. Ai ni ba zan gaji da riƙe maka amanar da ka danƙa mini ba. Shi yasa da na ga suna can suna faɗa lokacin makaranta yana shirin ƙurewa. Duk da girkin Rarai ne. Ni na fita na yi aikin na sallami yara suka wuce makaranta. Allah dai ya tsare faruwan irin hakan a nan gaba.
Kar ki damu Ɗahara, dama ina cikin shirin zuwa na gan ku ne. To tunda an yi haka, ki ja bakinki ki tsuke ki yi shiru. Idan na zo sai in san yadda zan yi da su. Idan za su zauna su nutsu to, idan ba za su iya ba to sai dai idan mace ta bar mini gidana. A dai yi haƙuri Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Allah ya dawo mana da kai lafiya. Amin Ɗahara, na gode da ƙoƙarin da kike yi da iyalina. Allah ya miki albarka. Amin Alhaji, mu yini lafiya. Sallama suka yi ta ajiye wayar tana faɗin, Allah ya sa idan ya dawo duk ya kora su gidajensu. Ni kuma zan zuga shi kar ya bar kowaccensu ta ɗaukar mishi 'ya'ya. Zan ga ita waccan sarkin son yara ko ya za ta yi da ranta. Mafitar da Nabiha ta samu ta yi mata daɗi. Domin a yanda take jiranta ba za ta taɓa iya ci gaba da rayuwa da Aman ba. Idan kuwa hakan ta kasance, to za ta riƙa tuhumar kanta da gazawa ne a kullum. Amma damuwarta guda ɗaya ce, ta yaya za ta iya mayar wa Aman sadakinsa cikin daɗin rai ya amince ya karɓa? Kuɗin da take ƙarya tana da su, ai ko kashi 1% na Aman ba ta da shi. Kuma idan aka je aka dawo hallau dai kuɗin duk da take da shi daga jikinsa ta tara su. Gashi kuma malam ya ce dole sai miji ya amince sannan ne kul'i yake amsa sunansa. Idan kuma ta kai shi ƙara kotu, to ita da kanta ba za ta iya yafe kanta ba balle su Ilham. Idan kuma har ƙudurinta na barin gidan Aman ya tabbata, to tana yin tsarki ɗaya za ta fara ba maza dama su rinƙa zantawa kawai don ta ƙona Aman rai ya gane ta riga ta shafe babinsa. A irin kishin Aman da ta sani zai iya jure komai, amma banda kasancewarta da wasu mazan daban da sunan zance balle ta kai ga aure. Da ta ga tunanin ba zai ɓulle da ita ba, sai ta tashi ta nufi ɗakin su Ilham.
Tura ƙofa ta yi ta shiga ɗakin tsaf da shi sai ƙamshi yake yi. Ta riga ta koya Ikram gyaran ɗakin nasu tun bayan da ta fara girma. Bayan ta shiga ɗakin sai ta fara duba drawers ɗin ɗakin. Ta rinƙa bincike ta isa toilet shi ma ta ƙare mishi kallo. Daga ƙarshe ta ɗauki wayar Ikram ta zauna a gefen gadon Irshad tana duba wayar. Hotuna ta fara bincika da duk yawanci hotunan ta ne da na ƙawayenta. Tare da na su Irshad. Abin da ta lura da shi kusan duk hotunan da ta sani ne a wayar, sabbin kaɗan ne. Last week da ta duba kusan haka dai ta gani. Buɗe YouTube ta yi nan fa ta fara bincikawa, duk yawanci darussa ne na kimiyya da za su taimaka wa ɗalibi 'yan aji huɗu a sakandare. Sai wasu daga cikin na Larabawa. Haka ta yi bincike har zuwa su IG da sauransu. WhatsApp ne ƙarshen inda ta shiga a wayar. Tana cikin scrolling sai ta ga wata namba an yi saving ɗinta da unknown. Jikinta har rawa yake yi ta buɗe ta da bibiyar hirar da Ikram suka yi da wanda aka yi saving ɗin namba ɗin da unknown ɗin. Saƙo ne na fatan alkhairi tare da ƙara jaddada kalmar ƙauna ga Ikram ɗin. Viewing profile hoton ta yi sai jikinta ya sanyi ta kasa saƙa kowane irin tunani a cikin ranta. Hassana dai bata ƙara sakankancewa da lamarin Sajiya ba. Sai bayan da ta je aikin Sabil ta ga ikon Allah. Tun daga girman kicin ɗin da ake yin aikin a ciki abin ya fara firgita ta. Kasancewar Nabiha ta umarci Baba Atine da ta riƙa nuna Hassana ayyukan da take yi tare da janta a jiki. Sai ya kasance har auno abincin da ake dafawa da yake a mazaunin aikin baban ita kaɗai a ranar tare da Hassana suka yi shi. Ita dai Hassana tana cikin ɓare dunƙulen ɗanɗano. Ta ji Baba ta ce ta zo su je. Binta ta yi suka isa wata ƙofa da ke kulle ta cikin kicin ɗin. Baba ta ɗauko ɗan makulli a cikin jakarta ta fara kici-kicin buɗewa. Nan da nan sai ga ƙofa ta buɗe. Kutsa kai ta yi ciki yayin da Hassana ta take mata baya. Kayan abinci ne a ciki da wurin da ya fi dacewa a kira shi da store ɗin wani hamshaƙin ɗan kasuwar Singa. Ikon Allah, wannan abincin kuma fa. A zuciya Hassana ta yi magana bata san ya fito sarari ba. Sai da ta ji Baba Atine tana ba ta amsa da cewa abincin Sabil ne nan. Duk yawan shi da kike gani tsinke ba a ɗauka da niyya a shiga da shi ciki. Wannan duk na ciyar da al'ummar Annabi ne. Ikon Allah, ni ban taɓa ganin kayan abinci irin haka ido da ido ba. To kuwa yanzu kin fara gani. Tunda ko ni da na ɗauki shekara 5.5 tare da su ban taɓa ganin kayan abincin nan sun yanke ba. To ai a haka sai wani ya lalace ba a sani ba. Ko kuma irin su fulawa su yi tsutsa. Ai muna yin aikin ne da lura 'yar nan. Kin ga duk wanda ya daɗe da isowa to shi ake fara taɓawa. Sannan a isa na gabansa. Yanzu ma abin da ya sa kika ga na shigo da ke nan ɗin, Hajiya ce ta ba da umarnin na riƙa nuna miki aikina saboda da samu mai dafa mu. Oh, ba kowa ake ba damar shiga nan ba kenan? Gaskiya kam, ni biyu ne ni da wani namiji sai ke yanzu mun zama uku kenan. A baya kowa na iya shiga sai aka riƙa ƙananan sace-sace kamar irin su taliya, dunƙule, shuga mai iyali, omo, gishiri, ɗan leda da sauransu. To mu da kanmu muka ba Hajiya shawara a ɗauki mataki. To shine ta sanya ni da Habibu muke kula da nan ɗin. Kai tsaye Baba ta nufi wani buhu ta fara jawo sa da alama kicin za a fita da shi. Sai taliya ita ma ta ware ta gefe. Ta isa wurin mai ta ɗauko wata ‘yar dunƙulelar jaka da alama rabin jakar ne a ciki. Har kayan ɗanɗano sai da Baba ta ware gefe tare da take away da ledojin Sabil ɗin. Ita dai Hassana ta yi tsaye tana kallon ikon Allah. Tabbas ta taɓa zuwa yi wa Hajiya kitso ranar wata Juma'a. Ta ga ana aikin Sabil ɗin har abin ya ƙayatar da ita. Ashe dai a lokacin bata.